Ga takaitattun labarai daga Eagle 24. Ƙungiyar masu saida ruwan leda fiye wata a jihar Enugu sun tsunduma yajin aiki sakamakon tsadar kayan aiki. Ƙungiyar ta shiga yajin aiki biyo bayan tashin goron zabi da kayan aikin sana'ar tasu suka yi a 'yan kwanakin nan. Mai Martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya ba wa mai ɗakin shugaban ƙasa Remi Tinubu saƙo don sanar da mijinta cewa al'ummar Najeriya na cikin halin ƙaƙanikayi, saboda haka ya yi abin da ya dace. Sarkin ya kuma buƙaci Tinubu da ya sake tunani kan shirinsa na ɗauke hukumar kula da filayen tashi da sauka na jirgin sama da kuma sashen Babban Bankin Najeriya CBN daga Abuja zuwa jihar Legas. Hukumar Bada Lamuni ta Duniya mai suna IMF ta yi magana kan cire tallafin mai da wutar lantarki. IMF ta buƙaci shafe dukkan tallafin da ke cikin man fetur da wutar lantarki a Najeriya. Ta ce hakan shi zai inganta tattalin arzikin ƙasar ganin yawan kuɗaɗen da ake kashewa. Ƙungiyar masu abinci ta Kano mai suna Fit Vendors Association ta gabatar da gagarumin taron baje kolin abincin gargajiya karo na farko. An gabatar da taron baje kolin da nufin ƙarfafawa mata gwiwa game da alfanun da ke tattare da sana'ar sayar da abinci. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Eagle 24, Twitter Eagle 24 TV NG, TikTok Eagle 24 NG, Instagram Eagle 24 TV, mail eagle24tv@gmail.com da kuma Facebook Eagle TV and Radio. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Eagle 24 garkuwar al'umma, sai wanda ya tattara mana labaran Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, Umar Ishaq Umar Sharaɗa ya sada ni da ku, sai ni da na karanto Bilkisu Yahaya Ibrahim Sharaɗa. Dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin Malam Labaran Isa Sharaɗa nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Eagle 24 garkuwar al'umma.